Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Tsatsuba na biyu wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sani da zan karanta muku shi Najib Ishaq Saleh nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Tsatsuba, littafi na ɗaya, wanda idan ba ku manta ba a littafi na ɗaya ya ƙare ne a inda Shumaira ta yi tsalle gefe ɗaya tana mai yin ‘yar ƙara bisa jin zafi da zugin da ta ji. Ko da ta dubi hannun nata ta ga raunin da Larbisa ta yi mata, sai ta fusata ainun, ita ma ta zara rantsatsiyar takwabinta ta ruga zuwa kan Larbisa. Ita ma Larbisa sai ta rugo zuwa kanta. Ko da ya rage sauran bai fi taku uku su haɗu ba, sai kowace ta daka tsalle sama suna masu kai wa juna mugun sara. Takubban suna haɗuwa sai ta Larbisa ta rabe gida biyu. A saman Shumaira ta doki ƙirjin Larbisa ta faɗo ƙasa a ɗimauce. Kafin Larbisa ta miƙe tsaye, Shumaira ta duro kanta da nufin ta soka mata takwabinta a gefen jikinta. To masu sauraro, a nan littafin Tsatsuba na ɗaya ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Tsatsuba littafi na biyu, ci gaban labarin mazan jiya. Lokacin da takobin Shumaira ta isa ƙirjin sarauniya Larbisa, sai ta ɗan soke ta a ƙirji, tana ƙoƙarin danna takobin a cikin ƙirjin nata. Kafin Larbisa ta yi ƙara, sai Shumaira ta ji an daka mata tsawa daga baya. Bisa dole ta fasa danna takobin zuwa cikin ƙirjin Larbisa. Ta miƙe tsaye daga kanta ta waigo ta yi arba da wanda ya mata tsawar. Ba wani ba ne face jarumi El Najib. Ba wani ba ne face mahaifinta mafarauci Imshal. Mafarauci Imshal ya kasance dogon mutum mai ƙirar sadaukai, sai dai girma ya kama shi sosai, domin shekarunsa za su kai kusan 80. Gaba ɗaya gashin kansa, sajensa da gemunsa duk farin gashi ne. Yana riƙe da wata doguwar sanda a hannunsa, ya rataye kwari da baka a bayansa. Rigarsa, wandonsa da takalminsa da ke ƙafarsa duk an yi su ne da fatar damisa. Ko da jaruma Shumaira ta hango mahaifinta Imshal, sai ta rugo zuwa gare shi ta dukar da kanta tana mai nuna girmamawa a gare shi. A wannan lokaci ne sarauniyar Larbisa ta miƙe tsaye tana mai dafe gefen ƙirjinta, inda Shumaira ta soka mata takobi don har ɗan jini ya fito. Kawai sai sarauniyar Larbisa ta sunkuya cikin biyayya ta gaishe da tsoho Imshal. Imshal ya karɓi gaisuwar yana mai ƙare mata kallo sama da ƙasa, sannan ya ƙare wa dakarunta kallo. Ya dubi Shumaira ya ce, "A kan wane dalili kike yaƙi da wannan mace mai daraja? Shin ba kya ganin alamar cewa mai mulki ce?" Ko da jin wannan tambaya sai Shumaira ta ɗago kai ta dubi Imshal ta ce, "Ya kai abana, kai sani cewa haka kawai wannan sarauniyar tare da dakarunta suka shigo cikin dajin nan suka dasa wa dabbobin mu wawa. Bisa wannan dalili ne na tarwatsa dakarun nata kuma na umarce su da su fice daga cikin dajin nan tun kafin fushinmu ya tabbata a kansu. Amma saboda naci, sai wannan sarauniyar ta biyo ni har cikin garken dabbobi. Ni ina ganin cewa kawai ka ƙyale ni na gama da ita domin da ita da yaran nata su gane cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne, kuma bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne." Ko da ji wannan batu sai tsoho Imshal ya bushe da dariya, sannan ya haɗa fuska ya dubi Shumaira ya ce, "Ai ruwa baya tsami banza. Shin a farkon bayanin ta gare ki bata gaya miki cewa tana da wata buƙata ba a wajenki?" Cikin alamun sanyin jiki Shumaira ta ce, "Ta gaya mini cewar tana da wata buƙata a wajena, amma sai na gaya mata cewar ba ta da abin da za ta iya biya na da shi, domin haka babu abin da zan iya yi mata." Ko da ji wannan batu sai Imshal ya gyaɗa kai ya ce, "Yarinya, kin yi hanzarin yanke hukunci. Shin ba ki tunanin cewa buƙatar da ta zo mana da ita wataƙila a sanadinta ne mu ma za mu fita baƙin cikin da ya addabe mu tsawon shekaru 7?
Shin kin manta ne cewar na gaya miki za mu iya nasarar samun abin da muke nema ne a cikin wannan shekara idan kin haɗu da waɗansu baƙin jarumai guda uku? Ko da ji wannan batu, sai jikin Shumaira ya yi sanyi, ta sunkuyi da kanta ƙas, ta kasa cewa komai. Daga can kuma sai ta ɗago kai da sauri ta dubi tsohon Imshal ta ce, "Amma ai wannan sarauniya ba ta kama ko siffa irin ta mutane ukun da kai mini bayani." Imshal ya ce, "Haka ne, amma dai ki tsaya mu ji abin da ya kawo ta wajenmu. Babu mamaki a sanadin hakan a samu dacewa." Cikin natsuwa tsoho Imshal ya dubi sarauniya Larbisa ya ce, "Ya ke wannan sarauniya ma'abociyar kyawu da kwarjini, wace buƙata ce da ke ta sa har kika yi tattaki kika zo har wannan daji namu?" Kafin Larbisa ta buɗi baki ta ce wani abu, sai tsoho Imshal ya ƙara tarar numfashinta ya ce, "Amma kafin ki ce komai, ya kamata ku fara yi wa raunukan jikinku magani." Yana gama faɗin hakan sai ya buɗe wata jaka da ke rataye a bayansa, ya ɗauko wani farin magani mai maiƙo da kauri kamar daskararren nonon shanu. Ya miƙa wa ‘yarsa Shumaira ya ce, "Ingo ki shafa a rauninki, kuma ki shafa wa baƙuwar tamu." Cikin alamun damuwa, Shumaira ta karɓi maganin, ta fara shafa wa kanta, sannan ta je ta zauna a gaban Larbisa ta kama shafa mata fuskar ta a daure babu annuri. Su kuwa su Sadauki Humairu sai hankalinsu ya kwanta suka yi murna ganin yadda tsoho Imshal ya karɓe su a hannu biyu. Bayan Shumaira ta gama sawa Larbisa magani a rauninta, sai tsoho Imshal ya dubi Larbisa ya ce, "Ya ke wannan sarauniya, ki sani cewa ni yanzu na karɓe ku ke da jama'arki a matsayin baƙina, saboda haka yanzu zan kai ku zuwa gidana domin ku huta, in ya so bayan kun natsu sai mu zauna mu tattauna. Mu da ke idan har za mu iya taimakon juna, za mu iya yarda da buƙatar ki. Idan kuma ke ce kaɗai za ki amfana da mu, to sai dai mu yi miki fatan samun nasara, ki ƙara gaba." Ko da ji wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe sarauniya Larbisa. Tare da ni jarumi El Najib. Ta dubi tsoho Imshal cikin murmushi ta ce, "Na yi farin ciki da wannan tayi da ka bani, ya kai Abul Shumaira, kuma zuciyata ta bani cewa ni ma zan iya baku taimako bisa taku buƙatar." Tsoho Imshal ya yi murmushi ya ce, "Sai an gwada sannan akan sanin na ƙwarai." Yana gama faɗin hakan sai ya kama hannun Shumaira suka nufi bayan wani ƙaton dutse, yana mai ya fito su Larbisa da hannu. Cikin hanzari Larbisa ta je ta kama dokinta ta hau, ta bi su. Tsoho Huzallatul Marwas ne ya fara bin bayanta, sannan Sadauki Humairu da sauran dakaru. Ana zagayawa bayan wannan ƙaton dutse sai kowa ya cika da mamaki bisa ganin wani danƙareren gida wanda aka gina shi da duwatsun wuta. Gidan ƙato ne kuma an yi masa fasali na gidan sarauta, ɗauke da ɓangare-ɓangare. Bambancinsu da na gidan sarauta kawai shine babu bayi, dakaru da kuyangi. Mutum ɗaya kacal suka gani, kuma ba wani ba ne face Larisa, mahaifiyar jaruma Shumaira. Lokacin da Larisa ta hango mijinta Imshal da ‘yarta Shumaira tare da baƙin mutane, sai tsoro ya baibaye ta, domin wannan shine karon farko a iya zamansu a cikin wannan daji da ta gansu sun zo mata da mutane har gida. Don haka ba ta yarda ta buɗe ƙofar gidan ba sun shigo. Har sai da suka matso kusa ta ga cewar babu wata alamar damuwa a kan fuskar mijinta da ‘yarta. Ita kanta Larisa shekarunta sun kai 52 ko da uku, amma saboda tsananin kyawun jikin da Allah ya bata, mutum ba zai taɓa zaton ta kai hakan ba. Da isowar su tsoho Imshal ga Larisa, sai gabatar da sarauniya Larbisa a gare ta, sannan ya gaya mata cewa ita da jama'arta baƙi ne masu muhimmanci. Cikin farin ciki Larisa ta karɓi sarauniya Larbisa tana mai yi mata barka da zuwa. Nan take aka kai su Sadauki Humairu zuwa wani ɓangare daban na gidan. Ita kuma Larbisa sai ta bi jaruma Shumaira zuwa ɗakinta. Cikin hanzari Shumaira ta dafa ruwan ɗumi ta kai wa Larbisa kewaye ta shiga wanka. Kafin Larbisa ta fito daga wankan, tuni Shumaira ta shirya musu abinci. Larbisa na fitowa daga wankan, sai ita ma Shumaira ta shiga wankan. Sai da ta fito daga wankan, sannan suka zauna tare bisa wasu kujeru da ke ƙarƙashin wani tebur suka fara cin abincin. Tsawon 'yan daƙiƙu da fara cin abincin, ɗayansu bai ci uffam ba. Abin da ya ɗaure Shumaira kai shine ganin yadda Larbisa ta saki jiki take cin abincin, alhalin ba abinci ne mai daɗi ba irin nasu na sarakai. Abinci ne irin wanda kowane talaka zai iya ci.
Musamman mazauna daji. Cikin matuƙar mamaki Shumaira ta dubi sarauniya Larbisa ta ce, "Ya ke wannan sarauniya, menene dalilin da yasa kika saki jiki kike cin irin wannan abincin namu na talakawa? Alhalin na san a guzurinki akwai irin naki abincin da kika taho da shi." Ko da jin wannan tambaya sai sarauniya Larbisa ta yi murmushi ta ce, "Ai dokar baƙunta ita ce yin koyi da irin mutanen da ka riska. Ni kaina na yi mamakin yadda aka yi na ji ina matuƙar jin daɗin wannan abincin naku, amma fa babu abin da ya bani mamaki a yanzu sama da ke." Ko da jin haka sai Shumaira ta ɗago kai da sauri ta dubi Larbisa cikin mamaki ta ce, "Ke kuma me na yi wanda ya baki mamaki?" Larbisa ta ajiye cokalin da take cin abinci game da yin ajiyar numfashi sannan ta ce, "Gani nai da farko baki karɓe ni da wata daraja ba, har ma yaƙata kika yi, kika kau da batun matsayina na sarauta. Yanzu kuma sai gashi kina yin biyayya da hidima a gare ni." Yayin da Shumaira ta ji wannan batu sai ta yi murmushi ta ce, "Ai ni ma na yi amfani da maganar manya da suke cewa idan babba ya riƙe girmansa dole ne ƙarami ya yi masa biyayya. Lokacin da kika shigo cikin wannan daji namu, ke da jama'arki baki hana su ƙoƙarin yi mana sata ba. Dalilin da ya sa na ƙi karɓar baƙuncinki kenan tun da farko. Amma yanzu da na gane cewa wataƙila kina da muhimmanci ga rayuwata, shi yasa nake yi miki ladabi da biyayya." Larbisa ta bushe da dariya sannan ta ce, "Ai kowane mutum yana da rana, komai ƙasƙancinsa. Shin za ki iya gaya mini babban burinku na duniya ke da mahaifinki wanda har kuke tunanin zan iya taimaka muku a kansa?" Sa'ad da Shumaira ta ji wannan tambaya sai ta yi murmushi ta ce, "Me kike ci na baka na zuba ne? Za ki ji amsar wannan tambaya taki idan muka yi zama na musamman mu da ke, kuma sannan ne mu ma za mu ji taki buƙatar a wajenmu." Ko da jin wannan batu sai sarauniya Larbisa ta yi murmushi ta ce, "Tabbas zancen ki dutse ne." Haka dai Shumaira da Larbisa suka ci gaba da hira har suka gama cin abincin kuma dare ya raba sannan suka kwanta suka yi bacci. Kamar yadda aka karrama sarauniya Larbisa, haka ma aka karrama sadauki Humairu da dukkan dakarunsa. Suka ci suka sha suka yi hani'a kuma suka kwanta a masauki mai kyau. Al'amarin da ya matuƙar ɗaure musu kai kenan, suka cika da tsananin mamaki yadda wannan mafarauta suka tara arziki mai yawa haka. Kashe gari da safe bayan sarauniya Larbisa ta yi wanka ta kimtsa, sai ta ga Shumaira bata kawo musu abincin kalaci ba. Kawai ta zauna tana jiranta ta gama kimtsawa. Tana gama kimtsawa kuwa sai Shumaira ta miƙe tsaye ta dube ta ta ce, "Iyayena suna jiran mu a can turakarsu domin mu yi buɗe baki tare da su kuma mu sami damar tattaunawa akan abubuwan da muka sa a gaba." Ko da jin haka sai sarauniya Larbisa ta miƙe da sauri cikin murna ta bi Shumaira a baya suka fice daga cikin ɗakin. Suka nufi hanyar da za ta kai su ɓangaren da iyayen Shumaira suke. Sai da suka yi tafiya mai ɗan tsawo kaɗan sannan suka iso wani babban falo mai ɗauke da wani faffaɗan tebur. A ƙarƙashin teburin kujeru ne guda biyar. Tsohon Imshal tare da matarsa Larbisa na zaune a kan kujeru biyu. Ga abincin nan wajen kala uku a kan tebur da ke gabansu. Da isowar Shumaira da Larbisa, sai tsohon Imshal da Larisa suka miƙe tsaye suna masu girmama sarauniyar Larbisa gami da ya mata barka da isowa. Nan take Larbisa da Shumaira suka janyo kujeru daga cikin ƙarƙashin tebur suka zauna. Aka fara cin abincin tsawon 'yan daƙiƙu. Da fara cin abincin ɗayansu bai ce uffan ba. Daga can sai tsohon Imshal ya yi gyaran murya ya ce, "Ya ke wannan sarauniya mai daraja, yanzu sai ki gaya mana abin da ya kawo ki gare mu kafin mu ma mu gaya miki buƙatar da muke da ita a wajenki." Ko da jin wannan batu sai sarauniya Larbisa ta yi murmushi sannan ta yi gyaran murya ta ce, "Ba wani abu bane ya sa na baro ƙasata ba, da mulkina ba, da jama'ata ba, da jarumi El Najib ɗina ba, face don na riski kogon Kitabu Sihir inda littafin tsatsuba yake. Littafin da shi ne kaɗai zai cika mini babban burina na duniya na samun damar yin aure gami da samun magaji kuma na mallaki komai da kowa da ke cikin wannan duniya. Ba zan iya isa inda kogon yake ba face na ratsa ta cikin dazuzzuka guda uku. Daji na farko shine ake kira da Shajarul Shaljuma, wanda ke ɗauke da mugayen dabbobi da mugayen tsuntsaye. Bokaye sun tabbatar min da cewa babu wani maluki wanda zai iya wucewa da ni ta cikin wannan daji a raye face wannan ‘ya taku Shumaira. Daga nan ne za mu wuce zuwa dajin Uzurul Majnun bisa jagorancin Jaruma Larifat. Daji na uku kuwa wanda ake kira da Darul Maut.
Za mu shige shi ne bisa jagorancin Jaruma Lobaina. Muna wuce wannan dazuzzuka sai kuma mu tunkari dajin da kogon Kitabu Sihir yake. Shi kuma kogon babu mai iya yi mana jagora zuwa cikinsa face Jarumi Ruhaisu, ɗan Sarki Zayyanu na birnin Kufa. A cikin kogon Kitabu Sihir ne zan iya ɗauko littafin tsatsuba domin na lalata duk sihirin tsafin da ke cikinsa. Don na sami damar yin aure, na sami ɗa ko ‘yar da za ta gaje ni. Idan ban lalata sihirin da ke cikin wannan littafi ba na tsatsuba ba, har abada burina ba zai cika ba. Ko da Sarauniya Larbisa ta zo nan a zancenta, sai tsoho Imshal ya tuntsire da dariya. Al'amarin da ya bai wa Larbisa da su Shumaira mamaki kenan. Daga can kuma sai tsoho Imshal ya murtuƙe fuskarsa tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla har hawaye ya zubo masa. Nan fa Sarauniya Larbisa ta ƙara cika da tsananin mamaki. Ta dubi tsoho Imshal ta ce, "Ya kai Abu Shumaira, ina dalilin yin dariyarka gami da zubar da hawayenka a bisa abin da ka ji na faɗa?" Yayin da tsoho Imshal ya ji wannan tambaya, sai ajiyar numfashi ya dubi Sarauniya Larbisa cikin nutsuwa ya ce, "Ya ke wannan sarauniya mai daraja, ki sani cewa ba wani abu bane yasa kika ga na bushe da dariya ba, sai saboda na san cewa kin ɗauko wa kanki gagarumin aikin da sai kin yi nadamar yinsa, domin aiki ne wanda babu tabbacin samun nasara a kansa. Sannan kuma za ki iya shan baƙar wahalar da ba ta da misali, kuma da ke da duk abokan tafiyar taku za ku iya rasa rayuwarku ko lafiyarku. Ke a taƙaice dai fiye da shekaru 100 baya, ba a taɓa samun maluƙin da ya ratsa ta cikin wannan dazuzzuka guda uku har isa kogin sihir a raye ba. Don haka ne yanzu ina kallon ki ne a matsayin wacce ta gaji da rayuwar duniya, take neman mutuwa ruwa a jallo, ko kuma in ce wacce ta sami taɓin hankali. Dalilin da yasa kika ga ina zubar da hawaye kuwa shine bisa wannan tafarki da kike son bi ne na rasa iyayena da kakannina, domin su ma sun bar gida sun tafi zuwa kogon Kitabu Sihir domin magance wata matsala da ta addabi gaba ɗaya zuri'armu tsawon shekaru masu yawa, amma ɗayansu bai dawo a raye ba. Wannan matsala kuwa ba komai ba ce face wani sihiri wanda wani abokin gabarmu ya yi wa kakanninmu. Shi dai wannan abokin gaba namu mafarauci ne kuma taƙadarin boka ne. Tun da aka yi gasar farauta a birninmu, kakanmu ya lashe gasar. Sai wannan boka ya yi masa sihiri ya kasa ci gaba da zama a cikin gari. Shi da iyalinsa ya ji kamar ana ƙona shi da wuta. Matansa da 'ya'yansa da jikokinsa ma haka suka rinƙa ji. Ya zama na cewa ba shiri suka haɗa nasu ina su suka koma cikin daji da zama. Bisa dole kakan namu ya haƙura da sarautar sarkin daji da aka bashi, ya daina zuwa fada. Gaba ɗayan zuri'armu sai suka tsani cikin gari daga wannan rana kawo yanzu. Babu sauran mutum ɗaya daga cikin zuri'armu wanda ke rayuwa a cikin gari. Duk mun watsu a cikin dazuzzuka har yau har gobe, ni ɗin nan da matata da ‘yata Shumaira da kike ganin mu ba mu taɓa shiga cikin gari ba. Mu tsaya tsawon rabin sa'a sai dai mu yi sayayya a kasuwa mu fito. Babu irin ƙoƙarin da ba mu yi ba wajen neman yadda za mu karya wannan sihiri, amma abu ya gagara. Kafin mahaifina ya rasu ya shaida mini cewa ba za mu taɓa iya samun nasarar karya wannan sihiri ba face mun buɗe littafin tsatsuba mun karanta wata kalmar tsafi guda ɗaya wadda ke shafin tsakiya. Yake wannan sarauniya mai daraja, ki sani cewa buƙatar ki kusan iri ɗaya ce da tamu. Amma ni ba zan iya barin ‘yata Shumaira ta yi wannan tafiya ba, tunda ita kaɗai gare ni a wannan duniya. Kin ga ni dai tsufa ya riske ni, mahaifiyarta ma ga ta nan ta fara manyanta. Yau idan babu ita shi kenan zuri'armu gaba ɗaya ta shuɗe kenan. Tunda mu ne kaɗai muka yi saura. Kafin tsoho Imshal ya gama rufe bakinsa, sai jaruma Shumaira ta miƙe zumbur ta durƙusa bisa gwiwoyinta a gabansa, ta riƙe hannayensa biyu a lokacin da hawaye ya zubo mata ta ce, "Ya kai abbana, kai sani cewa ko ka bar ni ko ka hana ni yin wannan tafiya, wata rana sai mutuwa ta ɗauke ni. Shin ka manta cewar ka gaya mini cewa dukkan mai nema yana tare da samu? Lallai ina son na karya wannan asiri wanda ya gagari iyayenmu da kakanninmu domin na bar wa birninmu abin tarihin da ba za a taɓa mancewa da shi ba. Ka tuna cewa har yanzu sarautar sarkin daji tana hannun zuri'ar babban maƙiyinmu Boka Zarratu. Tunda mu mun kasa zama a cikin gari, lallai ta kowane hali sai na ƙwato mana ‘yancinmu, na dawo mana da sarautarmu. Mun koma mun zauna a cikin wannan gidan sarauta namu na sarkin daji wanda kai kanka rabonka da shi tun kana jariri.
Ina mai roƙonka da ka bani wannan dama a yi wannan tafiya da ni. Da izinin iyayenka da ke kwance a cikin kabari, sai na sami nasara na ƙwato mana 'yancinmu. Ko da jaruma Shumaira ta zo nan a zancenta, sai tsoho Imshal da matarsa Larisa suka kamu da tsananin tausayinta, suka rungume ta. Suna masu fashewa da kuka, ita ma sai ta taya su kukan. Al'amarin da ya karya zuciyar sarauniya Larbisa kenan a karon farko a rayuwarta. Ta ji tausayin wani ya kama ta, har ita ma idanunta suka ciko da ƙwalla, kuma ba komai ba ne ya janyo hakan ba face ganin matsalar ta zo iri ɗaya da tasu. Sai da tsoho Imshal da Larisa suka ɗan jima a ƙanƙame da Shumaira, sannan Imshal ya janye jikinsa daga cikin na Shumaira. Ya dube ta cikin alamun tsananin damuwa ya ce, "Ya ke ‘yata, hakika kin zo mini da babban al'amari wanda ya dugunzuma hankalina, kuma wanda a halin yanzu ba zan iya yanke hukunci ba a kansa. Lallai ina buƙatar ki bani lokaci daga nan zuwa gobe mu yi tunani da nazari akan al'amarin ni da mahaifiyarki." Ko da ji wannan batu, sai hankalin sarauniya Larbisa ya dugunzuma ainun fiye da koyaushe, domin ta fara tunanin cewa tsoho Imshal ba zai yarda da wannan tafiya ba, don haka duk shirinta ya rushe. Nan dai Shumaira ta miƙe tsaye ta kama hannun sarauniya Larbisa ta ja ta suka fice daga cikin falon. Duk su biyun jikinsu a sanye. Lokacin da dare ya sake yi, sai Shumaira da sarauniya Larbisa suka kasa barci saboda zulumi da fargaba sakamakon shawarar da iyayen Shumaira za su yanke akan wannan tafiya. Suna cikin wannan hali ne Shumaira ta miƙe zaune daga kan gadonta ta dubi Larbisa ta ce, "Ranki ya daɗe, ni fa tunda ina cikin zulumin abin da zai biyo baya ba zan iya barci ba. Ina mai tabbatar miki da cewa rayuwata gaba ɗaya yanzu babu wani abu da ya shiga raina sama da yin wannan tafiya. Koda kuwa ina da yaƙinin zan mutu. Na fi son na mutu jaruma akan na mutu raguwa a cikin rashin yanke wannan baƙin ciki na zuri'armu. Saboda haka yanzu zan je na gana da mahaifina domin na ji hukuncin da ya yanke." Ko da gama faɗin hakan, sai Shumaira ta miƙe tsaye ta fice daga cikin ɗakin. Ita kuwa sarauniya Larbisa sai ta bi ta da kallo kawai, cikin alamun tsananin damuwa, jikinta na tsuma, zuciyarta na dukan uku uku, tana fargabar abin da zai je ya dawo. Lokacin da Shumaira ta iso falon mahaifinta, sai ta iske mahaifiyarta zaune a kan kujera ta yi tagumi, kanta a sunkuye, tana zubar da hawaye. Shi kuwa tsoho Imshal yana tsaye yana kai kawo, duk su biyun fuskokinsu na nuna alamun tsananin damuwa da fargaba. Ko da Shumaira ta ga iyayenta a cikin wannan hali, sai hankalinta ya dugunzuma ainun. Ta ji kamar ba za ta iya tunkarar su da maganar ba, tunda su ma suna cikin irin halin da take ciki. Kawai sai Shumaira ta juya da nufin ta koma izuwa ɗakinta. Take tsoho Imshal ya kira sunanta. "Shumaira, kada ki koma, ki zo mu tattauna wata muhimmiyar magana." Ko da Shumaira ta juyo tana mai amsa kiransa, sai ta ga fuskar tsoho Imshal ta juye zuwa murmushi da annuri. Cikin mamaki Shumaira ta tunkari mahaifin nata, ta iso dab da shi yadda har suna iya jin numfashin juna. Tsoho Imshal ya dafa kafaɗar Shumaira ya ce, "Ya kyata, ki kwantar da hankalinki, ki sani cewa ba zan iya hana ki yin wannan tafiya ba saboda ganin muhimmancinta, amma akwai sharaɗi guda ɗaya da za mu yi da ke. Wannan sharaɗi kuwa shine ba za mu yarda ki wannan tafiya ke kaɗai ba, sai tare da mu." Ko da jin wannan sharaɗi, sai idanun Shumaira suka zazzaro, hankalinta ya dugunzuma ainun. Ta dube shi ta ce, "Haba ya kai abbana, ta yaya zan yi wannan tafiya tare da ku alhalin girma ya kama ku, ba ku da ƙarfin jiki gami da jarumtaka irin tawa?" Ko da jin wannan batu, sai tsoho Imshal ya sake murmushi a karo na biyu ce, "Ashe kin manta da cewa ni ne na koya miki yadda ake farauta a cikin daji da yadda ake yin yaƙi a cikin dandazon mayaƙa? To ki sani cewa ko giwa ta faɗi ta fi gaban a dasa mata wawa. Malami har abada malami ne a kan ɗalibinsa. Ina mai tabbatar miki da cewa ni da mahaifiyarki za mu ba ku gagarumar gudunmuwa a cikin wannan tafiya yadda za ku sha ɗumbin mamaki. Saboda haka ki koma ɗakinki ki gaya wa sarauniya Larbisa cewar ku fara shirin wannan tafiya tun a daren yau. Amma ina son ta turo mini abokin tafiyarta tsoho Huzalatul Marwas yanzu take, kuma ta gaya masa cewa ya taho tare da jakar sihirinsa. Shumaira ta juyo jikinta a sanye ta koma zuwa can turakarta, zuciyarta cike da zulumi, fargaba da tsananin damuwa. Lokacin da Shumaira ta isar da wannan saƙon mahaifinta zuwa ga sarauniya Larbisa, Sai Larbisa ta firgita kuma ta kamu da tsananin mamakin yadda aka yi tsoho Imshal ya san da batun jakarsa ta sihiri, alhalin ba ta gabatar da shi ba a wajensa ba. Nan take Larbisa ta gano cewar lallai shi ma tsoho Imshal ya cika boka masanin abin da ke ɓoye. Ba tare da ɓoye komai ba, sarauniya ta tashi ta tafi zuwa masaukin tsoho Huzalatul Marwas, ta ja shi zuwa gefe ɗaya ta sanar da shi saƙon tsoho Imshal. Ko da jan haka sai Huzalatul Marwas ya bushe da dariya. Al'amarin da ya bai wa Larbisa mamaki kenan, kuma ranta ya ɓaci, ta dube shi a fusace ta ce, "Menene kuma abin dariya a cikin wannan al'amari?" Huzalatul Marwas ya numfasa ya ce, "Hakika mahaifin Shumaira ya cika hatsabibin boka, domin ban taɓa zaton zai gano da batuna a cikin wannan tawaga taki ba, bare har ya san da batun jakar sihiri na. Babu komai, ki kwantar da hankalinki, yanzu za mu je na riske shi domin na ji dalilin da ya sa ya buƙaci ganina." Ko da gama faɗin hakan sai tsoho Huzalatul Marwas ya yunƙura da nufin ya juya ya nufi hanyar da za ta kai shi inda turakar tsoho Imshal yake. Tsulum sai suka ga aljani Saubaratu ya bayyana a sama dab da fuskarsa yana mai ƙyalƙyala dariya. Lokaci guda kuma sai ya haɗa fuskarsa ya risina ga Huzalatul Marwas ya ce, "Ya shugabana, kai sanin cewa zuwanka kai kaɗai zuwa ga tsoho Imshal yana da haɗari, don haka duk yadda za a yi ka tafi tare da sarauniyarka. Komai rintsi da tsanani kada ka yadda ka yi wata magana da shi. Sai sarauniya na kusa tana sauraron ka." Kafin tsoho Huzalatul Marwas ya buɗi baki ya tambayi Saubaratu dalilin da ya sa ya ba shi wannan shawara, na Saubaratu ya ɓace bat. Sai jin motsin sai a cikin jakarsa ta sihiri. Huzalatul Marwas ya dubi Larbisa ya ce, "Ranke daɗe, menene abin yi?" Larbisa ta yi murmushi ta ce, "Yadda aljani Saubaratu ya faɗa haka za a yi." Nan take suka ɗunguma su biyun suka koma can turakar tsoho Imshal, inda suka iske shi tare da ‘'yarsa Shumaira da matarsa Larisa a zaune. Ko da tsoho Imshal ya ga Larbisa ta biyo tsoho Huzalatul Marwas sun dawo tare, sai ya murtuƙe fuskarsa tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa, ya dubi Larbisa ya ce, "Ai sai ku ba muri, don ina son na gana da Huzalatul Marwas ne." Ko da haka sai Huzalatul Marwas ya matso gaban Imshal ya miƙa masa hannu suka gaisa, sannan ya ce, "Yana daga cikin sharuɗin tafiyar ni da sarauniya cewar komai tare da ita zan yi, ba zan ɓoye mata komai ba." Ko da ji wannan batu sai jikin tsoho Imshal ya yi sanyi. Kawai sai ya ƙyalƙyale da dariya ya rungume Huzalatul Marwas yana mai cewa, "Lalai marhaban da babban aboki mabucin hikima da hangen nesa. Shikenan, ku je ku kwanta domin ku ɗan rintsa kafin gari ya waye mu kama hanya." Da jin haka sai Larbisa da tsoho Huzalatul Marwas suka dubi junansu suka yi murmushi. Nan take suka yi su tsoho Imshal sallama suka juya suka fice daga cikin falon. Fitar su ke da wuya sai jaruma Shumaira ta dubi Imshal fuskarta cike da alamun tsananin damuwa ta ce, "Ya kai bana, yanzu ta yaya kenan za mu san tsafin da ya kamata mu karanta a cikin littafin tsatsuba domin kawar da wannan matsala tamu? Tuna gashi sarauniyar Larbisa ta ƙi yarda ta barka ka keɓe da tsoho Huzalatul Marwas, bare har ku yi wannan yarjejeniya da muka tsara." Ko da ji wannan batu sai tsoho Imshal ya bushe da dariya ya ce, "Ai mai son abinka ya fi ka dabara, kuma masu iya magana sun ce samu ya fi iyawa. Idan har muka mallaki littafin tsatsuba a hannunmu, mun yi mai wuyar da sanu za mu gano duk wani sirri da ke cikinsa." Da ji wannan batu sai hankalin jaruma Shumaira ya kwanta, zuciyarta ta cika maƙil da farin ciki. Amma da ta tuno irin mugun haɗarin da ke cikin tafiyar da za su yi, kuma gashi tare da iyayen nata za a yi wannan tafiya, sai hankalinta ya dugunzuma ainun, ta rasa abin da yake mata daɗi. Haka dai ta yi wa iyayen nata sallama cikin sanyin jiki ta tafi zuwa turakarta. Kashe gari tun kafin alfijir ya keto kowa ya gama shirin tafiya. Na take aka hau dawakai aka kama hanya aka nausa cikin daji. Tsoho Zalatul Marwas, Sarauniyar Larbisa da Sadauki Humairu da Jarumi El Najib ne a kan gaba. Jaruma Shumaira da iyayenta kuwa su ne a ƙarshe, domin dakarun Larbisa suna gabanta. Bayan an shafe sa'a guda ana tafiya, sai tsoho Zalatul Marwas ya dubi Sarauniya Larbisa a lokacin da suke tafiya kafaɗa da kafaɗa bisa dawakansu ya ce, "Ya shugabata, ki sani cewa ruwa baya tsami banza, lallai akwai wata hujja mai ƙarfi Wacce ta sa iyayen Shumaira suka siyar da rayuwarsu wajen biyo mu cikin wannan tafiya mai haɗarin gaske. Yayin da Sarauniyar Larbisa ta ji wannan batu, sai ta yi murmushi ta ce, ko ma menene a ransu, ai za mu gani. Tun da dai sannu-sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Kamar yadda sannu-sannu ba za ta hana jarumi El Najib ci gaba da yi muku wannan karatu ba, sai dai a jima ba a je ba. Tsoho Huzalatul Marwas ya gyaɗa kai ya ce, tabbas zancen ki dutse ne. Larbisa ta ce, wai shin yanzu ina muka dosa ne? Huzalatul Marwas ya yi murmushi ce, in banda abinki ya za ki tambayi kaza hanyar rafi? Ni kaina ina bin jagorancin jaka ne. Duk inda naga ta nuna nan nake bi da mu. Amma ai idan baki manta ba, za mu je neman jaruma Larifat ne, wacce za ta yi mana jagora cikin daji na biyu, wanda shine dajin Ujurul Majnun. Ki kwantar da hankalinki don na san cewa ba za mu ɗauki wani dogon lokaci ba muna tafiya za mu riske ta. Bisa taimakon wannan jakar sihiri nawa. Ko da jin haka sai Larbisa ta yi shiru ba ta ƙara cewa komai ba. Haka dai aka ci gaba da wannan tafiyar, kuma babu abin da yake sawa a tsaya ko a yada zango face gajiya ko yunwa da ƙishirwa. Har tsawon kwana 3 sannan suka iso wani babban birni mai kyau mai kyan gaske, wanda aka ƙawata shi da gine-gine masu kyau da ƙawa. Ita kanta Sarauniya Larbisa sai da wannan birni ya birge ta. Ta raina kyawun nata birnin har ma tana cewar a cikin ranta, lallai duniya da faɗi. Haka ma abin cikinta. A iya tunanin Sarauniya Larbisa ba za a taɓa samun birnin da ya fi nata girma da ƙawatuwa ba. Amma sai gashi tun kafin ma tafiya ta yi nisa, ta fara ganin cewar ba haka ba ne. Tun daga nesa da masu gadin ƙofar birnin suka hango tawagar Sarauniya Larbisa, suka ga alamar cewar manyan mutane ne masu daraja. Sai suka buɗe musu ƙofa da sauri, har ɗaya daga cikinsu ya yi musu jagora zuwa fadar birnin. Tun akan hanya kafin a isa fadar, sai jaruma Shumaira ta matso kusa da Larbisa ta dube ta ce, wai shin mu yanzu menene ya shigo da mu cikin wannan gari? Alhalin mun zo neman jaruma Larifat, kuma ga yadda aka bayar da labarinta ba za ta rayu a cikin gari ba sai a cikin daji. Ko da ji wannan batu sai Sarauniya Larbisa ta yi murmushi ta ce, ai da ɗan gari akan ci gari, yanzu idan muka ce za mu tafi neman jaruma Larifat ba mu san a cikin dajin da take ba, amma da zarar mun shiga cikin birnin za mu sami labarin inda take. Wataƙila ma mu sami ƙarin haske akan yadda za mu tunkare ta ba tare da mun fuskanci wata matsala ba. Ko da Shumaira ta ji wannan batu sai ta yi ajiye zuciya ta yi shiru ba ta ƙara cewa komai ba. Fada ce ƙasaitacciya a bar kwatance, domin lokacin da aka shigo da su Sarauniya Larbisa cikin fadar, sai gaba ɗayansu suka kama kalle-kalle suka zama kamar 'yan ƙauye saboda ganin irin kyan fadar da ƙawatuwarta. A wannan lokaci ne Larbisa ta daɗa tabbatar da cewa gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Ita dai a iya saninta a cikin nahiyoyin da ke ɓangarenta babu wata ƙasa mai girma da ƙarfin arziki kamar ƙasarta. Don haka sai ta fara tunanin cewa a duniya ma gaba ɗaya ba a taɓa samun kamar ta ba, amma a yanzu da ta tsinci kanta a cikin wannan birni da wannan baƙuwar fada sai ta ƙaryata kanta. Wani kyakkyawan saurayi ne na kwatance bisa karagar mulkin wannan fada, ya yi babban shiga ta alfarma irin wacce attajiran sarakai da suka gawurta ne kaɗai ke iya yinta, domin tufafin da ke jikinsa darajarsu ta kai jarin wani mashahurin attajiran. Hatta takalminsa da kwagirin da ke hannunsa na lu'u-lu'u ne. Yatsun hannayensa na hagu da dama akwai wasu zobuna guda shida, kuma duk na zinare ne masu tsadar gaske, da falmar ɗin da ke jikinsa da zaren zinare aka ɗinka su. Ko da jaruma Shumaira da Sarauniya Larbisa suka yi arba da wannan sarki, sai kyawunsa da kwarjininsa ya ɗimauta su, suka ji nan take sun kamu da tsananin sonsa. Hakika babu wata ‘ya mace da za ta ga wannan sarki bata ji ta kamu da tsananin sonsa ba, saboda baiwar da Allah ya masa ta kyau da arziki. Gashi idan ya ado sai ka ga tamkar ɗawisu ne. Ko da shigowar su Sarauniya Larbisa cikin fadar, sai sarkin ya dube su sau ɗaya, ya kau da fuska kuma babu annuri a kan fuskar tasa. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsu kenan, domin a tunaninsu kyawunsu kaɗai zai iya sawa sarkin ya yi marhabin da su, bare kuma ga matsayi na sarautar Larbisa. Cikin sanyin jiki suka ƙarasa kusa da karagar mulkin suka yi cirko-cirko. Caraf sai tsoho Imshal ya zube ƙasa gaban sarkin ya kwashi gaisuwa, sannan ya gabatar da Sarauniya Larbisa da jaruma Shumaira. Ya ƙara da cewa, Ya kai wannan sarki mai daraja, kai sani cewa ba wani abu bane ya kawo mu birninka ba face neman jaruma Larifat, ma'abociyar basira da hangen nesa. Saboda muna son ta mana rakiya zuwa dajin Ujurul Majnun domin biyan wata muhimmiyar buƙata ta sarauniya Larbisa. Ko da jin wannan batu sai sarkin ya miƙe tsaye zumbur daga kan karagarsa ta mulki. Fuskarsa cike da annuri ya kama kafaɗin tsoho Imshal. Ya tashe shi tsaye ya ja shi har kan karagarsa suka zauna tare. Su sarauniya Larbisa ma sai ya sa aka ba su kujeru na alfarma suka zauna, sannan aka kawo musu abinci da abin sha na alfarma suka kama kimtsa cikinsu suna masu murna da mamakin yadda aka yi. Nan da nan ra'ayin sarkin ya sauya bisa jin abin da ke tafe da su. Sai da kowa ya gama kimtsawa ya sami natsuwa sosai, sannan kyakkyawan sarkin ya dubi tsoho Imshal ya ce, ya kai wannan dattijo, kai sani cewa yau shekara 7 kenan ina fama da tsananin so da begen wannan jaruma Larifat, amma ko sau ɗaya bata taɓa kallona ba, balle ta yi mini murmushi, bare ta karɓi tayin soyayyata. Sai da na kwanta rashin lafiya sau 7 sakamakon ciwon santa da ya kayar da ni, amma bata taɓa zuwa ta duba ni ba. Tun da nake da ita bata taɓa yi mini magana ba, kuma bata taɓa amsa gayyata ta ba zuwa wannan gidan sarauta. Lokacin da na dame ta da aika manzanni da kyaututtuka iri-iri na duniya, sai ta tattaro duk abin da na bata na tsawon shekaru 7 ta dawo mini da su gami da wasiƙa. A cikin wasiƙan ne ta shaida mini cewa na daina ɓata lokacina da tunanina a kanta, domin ta ɗaukar wa kanta alƙawari cewa ba za ta taɓa yin aure ko soyayya ba har sai ta yi gagarumin abin gwaninta da wani bai taɓa yi ba a duniya. Lokacin da na ji wannan batu sai na kamu da tsananin baƙin ciki kuma na fashe da kuka na takaici, domin ban ga ranar da Larifat za ta cika wannan buri ba. Daga wannan rana ne ni ma na yi alƙawarin na daina cin abinci mai daɗi, na daina kwanciya a wuri mai kyau, kuma na daina murmushi da sukuni har zuwa ƙarshen rayuwata, face a ranar da na ji cewa ta sami dama da za ta cika burinta. A tsawon shekaru 7 da suka gabata, dama ba ta samu ba sai yanzu da na ji kun zo mini da wannan batu na zuwa kogon Kitabu Sihir, inda littafin tsatsuba yake, sai na ji a jikina cewar lokacin samun yardar Larifat ya yi a gare ni, don a yanzu ne za ta iya yin jarumtakar da har abada ba za a mance da ita ba a duniya. Ko shakka babu na san cewa Larifat za ta karɓi wannan tayi naku, domin ba ta tsoro ko shakkar wani abu mai rai akan biyan buƙatarta. Babu wani abu wanda za ku iya biyanta da shi domin ta wuce da ku ta cikin dajin Ujurul Majnun face kwaɗayin cika nata burin. Ba wani abu da yake burge jaruma Larifat a cikin wannan duniya saboda ta rasa iyayenta, 'yan uwanta da dukkan danginta. Bisa wannan dalili ne ta keɓe kanta daga cikin mutane ta koma cikin daji da zama, inda ta zaɓi ta ƙarasa sauran rayuwarta gaba ɗaya. Yanzu dai a gajiye kuke, don haka zan sa a kai ku masauki ku huta. Washe gari da safe ni da kaina zan yi muku jagora zuwa dajin da jaruma Larifat take, domin ku gana da ita, ku sanar da ita buƙatar da kuka zo da ita a gare ta. Amma ina mai neman alfarma guda ɗaya a wajen ku. Alfarmar kuwa ita ce ina son nima na yi muku rakiya a cikin wannan tafiya, domin idan kuka tafi kuka bar ni, fargaba da tunani da begen halin da Larifat ke ciki za su iya jefa ni cikin wani mugun hali. Ko da sarki Ayubul Hassanu ya zo nan a zancensa, sai kowa ya cika da mamaki, musamman sarauniya Larbisa da Shumaira. Kai ni kaina jarumi ‘Yan Najib sai da na cika da tsananin mamakin wannan sarki. Sarauniya Larbisa ta dubi sarki Ayubul Hassanu cikin mamaki ta ce, ya kai wannan sarki mai daraja, kai duba zuwa wannan daula da kake ciki, ka dubi girman ƙasarka da tarin arzikin da ke cikinta. Ka sani cewa akwai mata da yawa masu kyau a sassan duniya waɗanda za ka iya mallakar su da ƙarfin dukiyarka da mulkinka. Saboda me yanzu za ka sayar da rayuwarka don baiwarka? Lokacin da sarki Ayubul Hassanu ya ji wannan tambaya daga bakin sarauniya Larbisa, sai ya bushe da dariya kamar ba zai daina ba. Daga bisani kuma sai ya haɗa fuskarsa tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Nan fa fadar ta yi tsit kamar babu mai rai a cikinta. Kawai sai aka ga idanun sarki Ayubul Hassanu sun ciko da ƙwalla har hawaye ya zubo masa. Sarki Ayubul Hassanu ya dubi sarauniya Larbisa cikin natsuwa ya ce, ya ke sarauniya Larbisa, ki sani cewa a duniya babu wani abu wanda ya fi soyayya ƙarfi da haɗari. Masoya da yawa sun rasa rayuwarsu akan tafarkin Mallakar masoyansu. Ba komai ne ya janyo hakan ba face duk rayuwar da babu masoyi daidai take da zama a cikin kurkukun ɗaurin rai da rai. Kin sani cewa ke da jaruma Shumaira duk kun kasance kyawawan matan da babu kamar su a duk cikin faɗin ƙasata, amma kuma ba ku kama farcen ƙafar jaruma Larifat ba a fagen kyau. Kun ga kenan a yanzu babu wata ‘ya mace da za ta iya maye gurbin Larifat a wajena. Banda fagen kyau, a ɓangaren jarumta kuwa ina mai tabbatar muku da cewar inda ku biyun nan za ku haɗa ƙarfinku ku yaƙe ta, ba za ku taɓa samun galaba a kanta ba. Kurjin wannan batu sai sarauniya Larbisa da jaruma Shumaira suka bushe da dariya, domin su a ganin su ma tsautsayi ne abin da sarki Ayubul Hassan yake faɗi. Shumaira ta dube shi ta ce, "Ai ko Yarima Ruhaisu ɗan sarki Zayyanu na birnin Kufa, wanda masana da masu bincike suka tabbatar da cewa babu mai ƙarfin damtsansa da sa'arsa, idan muka haɗa ƙarfi ni da Larbisa sai mun gama da shi, bare wata jaruma Larifa wacce ta kasance ya mace kamar mu." Yayin da sarki Ayubul Hassanu ya ji wannan batu sai ya murmushi ce, "Ai shikenan, inda babu ƙasa a nan ake gardamar kokawa. Ni dai shawara ta guda ɗaya ce a gare ku, duk abin da za ku yi, ku yi shi da cikakkiyar hujja, domin ba na son ku yi irin kuskuren da Sadauki Hulkas mai hular lamsara ya yi." To fa. Ko da jin wannan batu sai sarauniya Larbisa da jaruma Shumaira da masu sauraro suka dubi junansu cikin mamaki. Larbisa ta juyo ta dubi sarki Ayubul Hassan ta ce, "Wane ne kuma Sadauki Hulkas mai hular lamsara?" Ko da jin wannan tambaya sai sarki Ayubul Hassan ya ajiye zuciya gami da sauke dogon numfashi, sannan ya ce, "Labari ne mai tsawon gaske, sai dai na yi iya ƙoƙari na na gani ko zan iya gajarce muku shi." To fa masu sauraro, ku fa fara shiri. Sadauki Hulkas yana daga cikin manyan jaruman duniya guda uku waɗanda aka yi musu laƙabi da mazan jiya. Jarumai ne waɗanda ba a taɓa yin kamar su ba, kuma ba za a yi ba a yanzu da nan gaba, domin sun bar abin tarihin da ba za a taɓa mancewa da su ba. Sai dai kash, duk su ukun rayuwarsu ta salwanta ne a tafarkin soyayya. Yanzu dai sai ku saurara da kyau, ku ji wannan labari, domin akwai ɗumbin darasi a cikinsa. Nan take sarki Ayubul Hassanu ya shiga basu labari kamar haka. To masu sauraro, yanzu ne fa za mu shiga cikin labarin Sadauki Hulkas mai hular lamsara, wanda shi hikayarsa ma ta fi ta Sadauki Hantaru da ta Sadauki Shaddadu tsayi da faɗi da kuma daɗi. Kai masu sauraro, ku dai biyo mu a cikin hikayar gadan-gadan. Nan take sarki Ayubul Hassanu ya shiga basu labari kamar haka. Kimanin shekaru 24 da suka shuɗe a birnin Romania, an yi wani azzalumin sarki mai suna Shardas ibn Kaumul. Sarki Shardas ya kasance gawurtaccen jarumin sadauki mai tarwatsa maza a filin daga. Yana da tsananin ƙarfin damtse na Allah ya isa, don an ce ko giwa ya yi wa naushi ɗaya sai ta faɗi ƙasa. Kisan kai, ƙwace, cin zali kuwa bai mai da su komai ba. A cikin wata ɗaya yakan shirya dakarun su mame, su kai mamayar bazato izuwa ga ayarin fatake ko izuwa ga manyan garuruwan da suke da ƙarfin arziki. Cikin ɓadda kama su ƙwato bayi da dukiya da mata ba tare da an shaida su ko su waye ba. A bisa wannan halayya ne ya addabi gaba ɗayan ƙasashen da ke nahiyar gaba ɗaya, kuma gashi an kasa gano mutanen da ke yin wannan ɓarna. Babu irin matakin da sarakuna ba su ɗauka ba, kuma babu irin binciken da bokaye ba su yi ba don gano rundunar dakarun da ke wannan mummunar ɓarna, amma abu ya gagara. Babban abin baƙin cikin ma shine Sarki Shardas ya tara dukiya mai tsananin yawan da jikokinsa ma da tattaɓa kunnensa ma ba za su taɓa cinye ta ba, amma duk da haka bai daina yin wannan fashi da ƙwace ba. Masana da masu bincike sun tabbatar da cewa duk duniya babu wani sarki da ya kai Sarki Shardas tarin dukiya, kuma babu wani gidan sarautar da ya kai nashi girma da ƙawatuwa. Duk bayan da ya kamo da mata ana ɓoye su ne a gidajen gonarsa da wani ɓangare daban na gidan sarautar, inda har abada ba za a sake ganin su ba, bare ma wani ya shaida ɗayansu. Tun da yake kamo bayi da mata ba a taɓa samun wanda ya taɓa guduwa ba daga cikinsu ya tsira da rayuwarsa ba. Face Sarki Shardas ya sa an bi bayansa an kashe shi. Saboda tsananin tsaron da ake wa dakarun Sarki Shardas ne ya sa ake musu laƙabi da suna dakarun ajali. Wata rana Sarki Shardas tare da dakarunsa kimanin mutum 3,000 Sun fito mamayar bazato zuwa wani babban ƙauye da ke gefen wata maƙociyar ƙasa da ake kira Salmas. Sai suka kai hari zuwa ga ayarin waɗansu matafiya masu yawan gaske waɗanda suka yada zango a gefen ƙauyen wanda ake kira Malgur. Su dai waɗannan matafiya suna da tarin shanu, tumaki da raguna, kuma Allah ya albarkace su da kyawawan mata ababen kwatance, ga kuma tarin zuri'a. Al'amarin ya faru ne da yammaci sakaliya dab da faɗuwar rana. Shugaban wannan ayari saurayi ne ma'aboci kyau, kwarjini da jarumtaka. Ana kiransa da suna Hailur. A wannan rana ne Hailur ya yi aurensa na farko a duniya, kuma matar da ya aura budurwa ce 'yar shekara 18 a duniya, wacce babu mai kyawunta a duk cikin zuri'ar ayarin gaba ɗaya. A wannan lokaci wannan ayarin sun shagala a cikin bikin auren Hailur, ana ta kaɗe-kaɗe da raye-raye saboda murna. Kowa da kowa ya zage yana ta rawa, maza da mata, yara da manya, gaba ɗaya dakarun ayarin da ke tabbatar da tsaro sun ajiye makamansu sun shiga cikin taron 'yan rawan suna cashewa. Kwatsam ba zato ba tsammani sai gani aka yi dakarun ajali sun ɓullo daga kowace kusurwa, gabas da yamma, kudu da arewa, bisa dawakai a guje, kuma sun zara makamai suna ihu da kururuwa. Nan fa taron biki ya watse, mata, yara, tsofaffi suka kama ihu da guje-guje suna neman maɓuya. A daidai wannan lokaci ne ango Hailur na tare da amaryarsa Shadila a cikin tentinsa suna more amarcinsu. Kwatsam sai suka jiyo iface-iface da guje-gujen jama'arsu. A ruɗe ango Hailur da amaryarsa Shadila suka miƙe tsaye zumbur daga kan shimfiɗarsu, suka suri suturarsu suka sanya. Hailur ya yi waje ya ɗauko takobinsa da garkuwarsa, ya dubi Shadila ya ce, "Komai wuya komai rintsi, kada ki fito daga cikin wannan tanti. In dai kika kiyaye wannan umarni nawa, ni da ke duk za mu tsira daga sharrin waɗannan 'yan harin bazata. Kada ki kuskura ki yi ihu ko maganar da wani zai jiyo ki." Shadila ta kaɗa kai cikin alamun tsananin damuwa ta ce, "Lallai zan kiyaye wannan umarni naka." Nan take Hailur ya sumbaci goshin Shadila, sannan ya juya zai fice daga cikin tentin, sai ta yi ta riƙo hannunsa ta rungume shi tana mai fashewa da kuka. Ba komai ne ya sa ta yi hakan ba face ta ji a jikinta cewar abu ne mawuyaci su sake ganin juna. Ba komai ne ya tabbatar mata da hakan ba face ta ɗan leƙa wajen tentin, ta ga tsananin yawan dakarun sumamen da suka kawo musu hari. Ta san cewa tabbas an shammaci nasu dakarun, ba za su iya kare kansu ba. Cikin hanzari Hailur ya janye jikinsa daga cikin nata, ya sake dubanta cikin yanayi mai nuna yarda da kai ya ce, "Ki bar ni kamar yadda kika saba, ni na san dabarar da zan yi na kuɓutar da rayuwarki da tawa. Shin kin manta ne da cewar irin wannan ta taɓa faruwa shekaru 3 baya, sa'ad da wata rundunar 'yan fashi suka ritsa mu a daji mu biyu rak ni da ke muna kiyo?" Ko da ji wannan batu sai Shadila ta gyaɗa kai cikin murmushin ƙarfin hali ta ce, "Haba ya masoyina, ai ba zan taɓa mancewa da wannan gagarumar jarumtaka da kai ba." Ko da jin haka sai fuskar Hailur ta faɗaɗa da murmushi ya ce, "To wannan karon ma abin da zai faru kenan. Baya ga wannan, ina mai yi miki wani babban albishir." Cikin matuƙar mamaki da zaƙuwa, Shadila ta zaro idanu ta ce, "Wane irin albishir kuma za ka yi mini yanzu?" Hailur ya ce, "Boka Zaifur ya gaya mini cewa a ranar farko da na sadu da ke, juna biyu zai shiga, don haka yanzu ina mai tabbatar miki da cewa kina ɗauke da ciki. Ko na mutu a wannan yaƙi, ba ni da nadama ko takaici, na san cewa na bar wanda zai kula da ke." Yayin da Shadila ta ji wannan batu sai hawaye ya zubo mata, ta ce, "Lallai ina son ta kowane hali ka rayu a wannan yaƙi kuma mu tsira tare, domin babu abin da na tsana a wannan duniya sama da ɗana ya taso maraya." Hailur ya yi murmushi ya ce, "Na yi miki alƙawarin cewar ɗanki ba zai taso a maraicin rashin uba ba." Yana gama faɗin hakan sai juya da sauri ya fice da gudu daga cikin tentin. Ai kuwa yana fitowa ya ga yadda ake ragargazar jama'arsu, ana sararsu da sukarsu, suna ihu, jini na tartsuwa, fallatsi da malala suna zama gawa. Sai fusata ainun ya kurara uban ihu, ya zara takobinsa daga cikin kufenta, ya afkawa dakarun sumamen, ya hau su da sara da suka, ya zame musu guguwar annoba. A wani lokacin hankalin Sarki Shardas yana kan bayi mata da ake ta kamawa da kuma dukiyar da ake ɗiba. Amma ko da ya ji ihun dakarunsa ya yawaita, A wani ɓangare daban, sai juyo da sauri zuwa wajen. Take iya hango jarumi Hailor yana ta ragargazar dakarunsa. Duk inda Hailor ya sa gabansa, sai dai ka ga maza na zubewa ƙasa tamkar ana sassabe a gona. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Sarki Shardas mamaki kenan, domin tun da yake fita sumame da yaƙi bai taɓa ganin jarumi mai irin zafin naman Hailor ba, gami da tsagwaron jarumtakarsa. Duk da cewar a wannan lokaci dakarun Sarki Shardas sun kashe kaso 8 daga cikin kaso 10 na jama'ar jarumi Hailor. Sai da ran Sarki Shardas ya ɓaci ainun, zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Cikin tsananin fushi Sarki Shardas ya taƙarƙare ya kwarara wani uban ihu wanda ya firgita komai da kowa da ke cikin dajin. Aka daina yaƙin, aka tsaya cak tamkar babu mai rai a wajen. A lokacin da amon ihun Sarki Shardas ke ta yin amsa kuwa a dajin gaba ɗaya, shi kansa jarumi Hailor sai da ya firgita bisa jin wannan kururuwa. Ya ƙura idanu zuwa sashen da kururuwar ta fito, da yake a sannan ne ƙurar yaƙin take lafawa. Sai da ‘'yan daƙiƙu suka shuɗe, sannan ya hango Sarki Shardas ya tunkaro shi daga can nesa kaɗan. Take zuciyar jarumi Hailor ta buga da ƙarfi, ya ji tsoro ya ɗarsu a cikin ransa a karon farko a duk gwagwarmayar da yake yi da mazaje a rayuwarsa. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face a iya rayuwarsa jarumi Hailor bai taɓa ganin mutum mai ƙirar sadaukai da kwarjini ba kamar Sarki Shardas ba. Duk da cewar fuskar Sarki Shardas a rufe take cikin rawani, sai da jarumi Hailor ya gane cewa lallai wannan sadauki ba saurayi ba ne, shekarunsa sun kai 40 da 'ya'ya, kuma idanunsa ya kalla kawai ya gane hakan. Abinka da jarumi mai dakakkiyar zuciya baya fidda rai ga samun sa'a da rabo. Sai Hailor ya gyara tsayuwarsa, ya riƙe takobinsa da garkuwarsa da kyau. Ko daga haka sai Sarki Shardas ya yi murmushin mugunta kawai, sai shi ma ya zara takobinsa daga cikin kufenta. Wata irin takobi ce mai tsananin kaifi da tsawo, kuma an yi ta ne da wani irin ƙarfe na musamman wanda sai ƙwararren maƙeri ne zai iya gano hakan. Take Sarki Shardas ya falfalo da gudun tsiya zuwa kan jarumi Hailor. Duk sa'ad da sawun ƙafafunsa suka taɓa ƙasa, sai ka ji kamar takun giwa ne saboda nauyin. Ko da jarumi Hailor ya hango Sarki Shardas ya rugo zuwa kansa cikin mugun nufi haka, sai shi ma ya ruga zuwa gare shi. Duk su biyun suna ihu da ƙaraji. Yayin da rage saura bai fi taku 5 ba su haɗu, sai kowannensu ya daka tsalle sama ya kai wawan hari. Sarki Shardas ya kai wa Hailor sara a wuya da nufin ya cire masa kai. Hailor ya kare saran da garkuwarsa. Take garkuwar ta rabe gida biyu tamkar an yanka tsakiyar tuffa da wuƙa. Cikin zafin nama Hailor ya kai wa Shardar suka da takwabinsa a ciki. Shardas ya sa garkuwarsa don tara sukan, amma duk da haka sai da takwabin ta huda rigarsa ta tsarge ta. In ba da ma ya kare harin ba cikin zafin nama ba, da sai takwabin ta huda cikinsa. Kura suka duro ƙasa, sai kowannensu ya cika da tsananin mamaki. Shi dai Sarki Shardas bai taɓa karo da jarumin da ya taɓa samun nasarar ko da laƙutar rigar jikinsa ba. Amma yau gashi ya haɗu da wanda ma ya tsarge ta da takwabi. Shi kuwa jarumi Hailor firgita ya ainun bisa ganin yadda takwabin Sarki Shardas ta tsarge garkuwarsa gida biyu. Don haka ya tabbatar da cewar duk sa'ad da takwabin Shardas ta sami jikinsa, ba ƙaramar illa za ta yi masa ba. Nan fa Hailor ya fara tunanin hanyar da zai bi ya iya kare kansa. Ko da ya dubi garkuwar da ke hannun Sarki Shardas, sai ga an yi ta ne da irin ƙarfen da aka yi takwabin. Cikin sauri Hailor ya dubi kaifin takwabinsa, sai ga ashe har ta ɗan dakushe a wajen tsininta sakamakon haɗuwa da ta yi da garkuwar Sarki Shardas. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Hailor kenan, ya tabbatar da cewa babu wata hanyar da zai iya kare kansa a wajen Sarki Shardas face ya ƙwace garkuwar da ke hannunsa. Yin hakan kuwa ya san cewa ba ƙaramin sa'a ba ce da nasara. A wannan lokacin gaba ɗaya dakarun Sarki Shardas da tsararrun dakarun su Hailor da suka yi saura a wajen sun zuba idanunsu a kansu kawai. Kowa so yake ya ga yadda ƙarshen wannan gumurzu zai kasance. Tamkar da can ba yaƙin ake ba a wajen. Su kuwa matan da aka kama a matsayin bayi aka ɗaɗɗaure su tuni sun fara kuka tare da 'ya'yansu ƙanana, yara waɗanda kusan su duka an kashe iyayensu maza. An maida su marayu. Sai da kimanin Daƙiƙu 140 suka shuɗe ana kallon kallo tsakanin Sarki Shardas da Jarumi Hailor. Kowannensu tunanin dabarar da zai ya cutar da abokin gwaminsa yake. Sannan suka sake rugawa zuwa kan juna a karo na biyu. Suna haɗuwa a sama, sai Sarki Shardas ya kawo Hailor sara a cinya, shi kuma ya kai masa sara a ka. Kowannensu ya yi iya ƙoƙarinsa wajen kaucewa har cikin zafin nama, amma sai da takwabin Sarki Shardas ta yanki Hailor, ta dara naman cinyarsa, jini ya tarzuwa. Hailor ya ƙwala uban ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da ya ji. Shi kuwa Sarki Shardas bai ankara ba sai gani Hailor ya tuje rawanin da ke kansa ya faɗo ƙasa. Sai ga fuskarsa ta bayyana a fili ƙarara. Kafin su duro ƙasa gaba ɗaya, tuni Hailor ya doki hannun Sarki Shardas, garkuwar ta suɓuto ƙasa. Cikin baƙin zafin nama Hailor ya faɗa kan garkuwar, ya sure ta, kuma ya yi dungura sau uku zuwa can gaba. Yana miƙewa tsaye, ya yi sauri ya yagi rigar jikinsa ya ɗaura raunin cinyar tasa don tsaida jini. Shi kuwa Sarki Shardas ko da ya ga tsirarun dakarun su Hailor sun yi arba da fuskarsa kuma sun shaida ko shi wane ne, sai da kawo dakarunsa tsawa ya ce su ƙarasa su gaba ɗaya. Take dakarun suka hau tsirarun dakarun da sara da suka, suka karkashe su a cikin 'yan daƙiƙu kaɗan. Ko daga nan abin da ya faru, sai jarumi Hailor ya kurma uban ihu ya ruga zuwa kan Sarki Shardas. Har dakaru sun yunƙura za su tare shi. Sai Sarki Shardas ya tsaida su ya ce, "Ai wannan nawa ne ba naku ba. Ku zuba ido kamar yadda kuka yi da farko, ku ga yadda za mu yi da shi." Ko da gama faɗin hakan, sai Sarki Shardas ya tari jarumi Hailor, suka ci gaba da kai wa juna mugayen hare-hare. Wannan karon dai Sarki Shardas yana kai wa Hailor sara da suka ne da dukkan ƙarfinsa. Cikin azababben zafin nama na gaban kwatance, kaico mai ƙarfi sai Allah ya isa, kuma na gaba ya yi gaba, na baya sai labari. Duk da irin tsananin juriya da jarumtaka irin ta Hailor, wannan karon sai da ya raina kansa domin bambancin a bayyane yake, kuma Sarki Shardas ya shammace shi wajen sauya salon faɗan. A lokaci guda ya haɗa da kai masa naushi da bugu da hannu da ƙafa. Sai gashi nan da nan ya haɗa wa Hailor jini da majina, yana ta ƙwallo da shi kamar ta mola. Ashe duk wannan abu da ke faruwa, Shadila ta leƙo ta cikin tantin da take tana ganin abin da ke faruwa. Cikin tsananin fargaba da tashin hankali, kwatsam sai Sarki Shardas ya sami nasarar saran kafaɗar Hailor ta hagu. Hailor ya kurma ihu a lokacin da jini ya yi tartsuwa a kafaɗar tasa, amma sai ya sauri ya riƙe takwabin ta Sarki Shardas a lokacin da shi Sarki Shardas ke son ya danna takwabin ta nutse a cikin kafaɗar. Ko da Shadila ta hango abin da ya faru ga mijinta, sai ta kurma ihu, bata san sa'ad da ta fito da gudu daga cikin tantin da take ɓoye ba, ta rugo zuwa inda suke. Jiyo ihunta da gudunta ne ya sa Sarki Shardas ya waigo ya yi arba da ita. Ko da ya ga irin tsananin kyawunta sai ɗimauce ya juya da sauri ya doki ƙirjin Hailor da ƙarfin gaske. Saboda ƙarfin dukan sai da Hailor ya yi tsalle sama da baya kamar an janye shi da majajjawa. Ashe bayan nasa wani rami ne mai tsananin zurfin tsiya wanda ƙarshensa kwazazzabo ne da magudanar ruwan wata ƙorama. Ko da Hailor ya ji ya faɗa cikin wannan rami, sai kwarara uban ihu irin na wanda ya saddaƙar da mutuwa zai yi. Ita kuwa Shadila tana ganin abin da ya faru ga mijinta, sai ta sulale ƙasa sumammiya. Sarki Shardas ya bushe da dariyar farin ciki. Ya ruga da baya zuwa inda Shadila ke kwance, ya ɗauke ta ya aza ta a kan dokinsa. Nan take dakarunsa suka kwashe gaba ɗayan dukiyar wannan ayari na su Hailor, suka ingiza ƙeyar bayan da suka kama aka yi gaba ana tunkarar birnin Romania. Ana fara tafiya sai Sarki Shardas ya sake rufe fuskarsa kuma ya shaƙa wa Shadila banju. Barcinta ya sake nauyi, don haka bata farka ba har aka isa birnin Romania. Da tsakiyar dare, lokacin da Shadila ta farka daga bacci, sai ta tsinci kanta kan wani lumtsatsen gado na alfarma cikin wani ƙasaitaccen ɗaki na sarauta. Cikin razana ta miƙe tsaye da sauri, ta sako daga kan gadon, ta kama kallon kowace kusurwa. Ko da ta gama ganin kayan ƙawar da ke cikin ɗakin, sai tunanin mijinta da sauran jama'arsu ya faɗo mata. Ta tuno da duk abin da ya faru a sansaninsu sa'ad da aka kawo musu sumame na mamayar bazatu.
Nan take Shadila ta dafe kunnuwanta da hannayenta biyu, ta kurma uban ihu, tana mai fashewa da matsanancin kuka. Faruwar hakan ke da wuya sai ta ji an buɗe ƙofar turakar. Ba wani bane ya shigo cikin turakar ba face Sarki Shardas a cikin wata irin kyakkyawar shiga ta sarakai, fuskarsa cike da annuri. Ya durfafe ta, ko da ta yi arba da shi sai ta razana ainun, ta ja da baya tana mai nuna shi da yatsa a lokacin da hawaye ya zubo mata, ta ce, "Ka cuce ni, ka kashe min miji, kuma ka kashe dukkan mazajen ayarinmu. Ina sauran ‘'yan uwana mata? Me kake nufi da ni da ka kawo ni nan ni kaɗai, ni kaɗai kawai, baka kashe ni na huta da ƙuncin da baƙin cikin rayuwa ba, tunda ka raba ni da masoyina da dukkan zuri'ata?" Ko da ji wannan batu sai Sarki Shardas ya bushe da dariya, lokaci guda kuma ya turɓuna fuska. Ya dube ta ce, "Ya ke wannan ma'abociyar kyawu da cikar zati, ki sani cewa ke ce mafi sa'a bisa dacewar da zama matar sarkin birnin Romania a yanzu. Duk wata rayuwa da kika yi a baya, ki manta da ita, ki manta da komai da kowa, ki fuskanci sabuwar rayuwar da ta zo miki, wacce za ki tsinci kanki a cikin daular." Ko da jin wannan batu sai zuciyar Shadila ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone saboda tsananin fushi. Ta ji ta tsani Sarki Shardas fiye da komai a doron ƙasa. Ko da idanunta suka kai kan wata wuƙar da ke kan wani faranti babba mai ɗauke da tuffa masu yawa, sai ta zumbur ta suri wuƙar ta ritsa Sarki Shardas da ita, ta ce, "Kada ka kusance ni, idan ka matso kusa da ni zan kashe ka." Sarki Shardas ya bushe da mahaukaciyar dariya ya durfafe ta kai tsaye. Ai kuwa yana kusantar ta sai ta caka masa wuƙar a ƙirji. Take wuƙar ta ɓalle gida biyu. Ta ji kamar a dutse ta buga. Kawai sai Sarki Shardas ya hankaɗa ta. Ta faɗa kan gadon da ke bayanta. Sannan ya bi ta zuwa kan gadon. Bai rabu da ita ba har sai da buƙatarsa ta biya. Tana ta faman rusa ihu da kukan baƙin ciki. Daga wannan rana Shadila ta zama matar Sarki Shardas da ƙarfin tsiya. Ya zama na cewa kullum a cikin daula take, babu abin da take yi da hannunta sai dai kuyangi da barori su yi mata. Duk da cewar ta tsinci kanta a cikin daula irin wacce bata taɓa ji da gani ba. Sai zama na cewa kullum a cikin kuka da baƙin ciki take, musamman idan ta tuno da tsohon masoyinta kuma sabon angonta Hailor da kuma sauran danginta da zuri'arta. Lokacin da Shadila ta matsa wa Sarki Shardas akan sai ta ga inda aka kai sauran 'yan uwanta mata waɗanda aka kama a matsayin bayi, sai mata jagora zuwa wani ɓangare daban na gidan sarautar. Wannan rana ce ta farko wacce Shadila ta sami damar fita daga ɓangaren turakarta da take. Ko da ta ga yadda girman gidan sarautar yake da yawan dakarun da ke tsaro a ko'ina, sai hankalinta ya dugunzuma ainihin, domin take burinta na son guduwa ya yanke. Haka dai Sarki Shardas ya ci gaba da yi wa Shadila jagora, suna ta ratsawa ta cikin lunguna da saƙuna har sai da suka yi tafiya mai nisa. Duk inda suka ratsa sai dai ka ga bayi da barori da hadamai da dakaru suna rusunawa suna gaishe su. Har suka iso wani ƙaton gida wanda ke cike da bayi mata. Ko da Shadila ta yi arba da ‘'yan uwanta mata, ‘'yan zuri'arsu suna ta yin ayyuka na bauta iri-iri. Sai ta ruga gare su tana mai kiran sunayensu ɗaya bayan ɗaya, tana zubar da hawaye. Take su ma bayan suka rugo gare ta, suka rungume ta suna kuka. Bayan ta ɗan jima a ƙanƙame da su, sai ta janye jikinta daga cikin nasu, ta juyo ta dubi Sarki Shardas ta ce, "Ina neman alfarma ka ‘yanta waɗannan ‘yan uwana daga matsayin bayi masu aikin bauta zuwa ga kuyangina." Ko da jin wannan batu sai Sarki Shardas ya yi shiru yana mai sunkuyi da kai. Ya dubi Shadila cikin murmushi ce, "Ya ke matata, ki sani cewa babu wani abu da za ki nema a wajena ki rasa, saboda tsananin irin son da nake miki. Don haka zan yi miki wannan alfarma bisa sharaɗi guda. Sharaɗin ko shine wannan bayi idan suka koma can wajenki ba za su taɓa fita daga cikin harabar gidanki ba. Duk wacce aka kama da laifin hakan hukuncin kisa ne a kanta." Ko da haka sai farin ciki ya lulluɓe bayan. Suka ƙara rungume Shadila suna yi mata godiya. Ita kuwa Shadila sai ta dubi Sarki Shardas ta ce, "Na amince da wannan sharaɗi naka." Nan take Sarki Shardas ya sa dakarun da ke kula da waɗannan bayi suka kwakkwance musu sarƙoƙin da ke wuyansu da hannayensu, sannan aka tafi da su zuwa can ɓangaren gidan Shadila.
A nan ne aka ba su suturu masu kyau, suka je suka yi wanka, suka sanya suturu. Tunda aka kawo Shadila wannan gida na sarauta na birnin Romania, ba ta taɓa yin farin ciki ba sai a wannan rana da aka ‘yanta waɗannan bayi, kuma ba ta taɓa yi wa Sarki Shardas murmushi ba sai a yau ɗin nan. Hakika Shadila ta tsani Sarki Shardas fiye da komai a duniya, kuma inda tana da ikon kashe shi ko guduwa daga gidan sarautar, da tuni ta aikata haka. Daidai da rana ɗaya Shadila ba ta taɓa mancewa da mijinta Hailur ba. Kusan kullum sai ta yi mafarkinsa, sau tari a mafarkin nata ana nuna mata cewa Hailur yana nan a raye bai mutu ba. Amma idan ta tuno da tsananin zurfin ramin da ya faɗa, sai ta ga cewar mafarkin nata ba zai taɓa zama gaskiya ba. Babban abin da take nadamar aikata shi shine karya sharaɗin da ta yi a lokacin da Hailur ya gaya mata cewar komai rintsi kada ta kuskura ta fito daga cikin wannan tanti da take, amma sai ta mance da sharaɗin, ta fito ta gudu bisa ɗimaucewar da ta yi a lokacin da ta ga Sarki Shardas ya sare shi da takobi a kafaɗa. Ta ƙwalla ihu ta fito da gudu ta bayyana kanta. Tabbas inda bata fito ba, da sai Hailur ya kuɓuta daga sharrinsa, kuma da sai sun gudu tare. Lokacin da Shadila ta sami wata 3 a cikin gidan sarautar Sarki Shardas, sai alamun juna biyu suka bayyana gare ta. Ya zama na cewa tana fama da tashin zuciya, kumallo da zazzaɓi da ciwon kai. Ko da Sarki Shardas ya ga Shadila ba ta da lafiya, sai hankalinsa ya dugunzuma, nan take ya tura aka kira wata likita ta zo ta duba ta. Cikin murmushi likitar ta dubi Sarki Shardas ta yi masa bushara cewa matarsa ta sami juna biyu. Ko da jin haka sai Sarki Shardas ya kamu da tsananin farin ciki, amma da ya tuno da wani al'amari sai hankalinsa ya dugunzuma aina kuma ransa ya ɓaci. Take zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone, jikinsa ya kama kyarma, bai san sa'ad da ya sa hannu ya zabga wa Shadira mari ba, saboda ƙarfin marin sai da ta faɗi ƙasa, bakin ta ya fashe, jini ya zubo. Sarki Shardas ya sunkuyo ya kamo kafaɗunta yana mai daka mata tsawa ya ce, "Wane ne ya miki ciki ban sani ba a cikin gidan sarautata? Ki sani cewa yau shekara 20 kenan ina neman haihuwa ban samu ba, kuma matana na aure guda 16 ne a cikin gidan nan. Boka na tabbatar min da cewar ba zan taɓa haihuwa ba har sai na mallaki wata hular sihiri wacce ake kira lamsara. Lallai wannan ciki da kike ɗauke da shi ba nawa ba ne. Maza ki hanzarta sanar da ni mai shi ko na shaƙe ki ki mutu yanzu." Ko da Sarki Shardas ya zo nan a zancensa, sai Shadila ta bushe da dariya, al'amarin da ya matuƙar baiwa Sarki Shardas mamaki kenan, kuma jikinsa ya yi sanyi, ya miƙe tsaye yana mai ƙura mata idanu. Shadila ta yunƙura ta miƙe tsaye ta dubi Sarki Shardas a fusace ta ce, "Shin kana tunanin ina tsoron mutuwa ne? To ka sani cewa duk wannan daula da nake ciki a wannan gidan sarauta daidai yake da kurkuku a wajena. Gaba ɗaya rayuwar duniya ta fita daga raina tun daga ranar da ka wargaza rayuwata, ka raba ni da babban masoyina Hailur, kuma ka tarwatsa ayarmu. Ka sani cewa wannan hari da kuka kai mana an kashe uwata da ubana da dukkan dangina. A yanzu ba ni da wani sauran masoyi a doron ƙasa face masoyina Hailur, wanda har yanzu zuciyata ke waswasin cewar yana nan a raye bai mutu ba. Idan har yana raye, ina tabbatar maka da cewar sai ya zo har nan gidan sarautar ya ɗauke ni mun tafi, domin wannan juna biyu da nake ɗauke da shi nasa ne ba na wani ba." Kafin Shadila ta gama rufe bakinta, ya sake zabga mata mari, ta baje a ƙasa sumammiya. Nan take kuyangi suka rugo ya zuwa kanta suka shiga ceto rayuwarta. Ko daga naka sai Sarki Shardas ya ruɗe yana damar abin da aikata saboda tsananin son da yake wa Shadila. Don haka bai san sa'ad da ya kwarara uban ihu ba, har ƙwallar takaici ta zo masa. A fusace ya baro turakar Shadila, ya aika aka je aka kirawo masa babban bokan birnin wanda ake kira da Barwas ibn Mus'ab. Lokacin da ya isa wajen boka Barwas, sai ya labarta masa da duk abin da yake faruwa. Nan take bokan ya shaida masa abubuwan matakin da ya kamata ya ɗauka. Yake cewa akan wannan juna biyu da ta samu, ya kasance mai nuna mata kulawa da soyayya irin wacce ma baka taɓa nuna mata ba. Ka zamo mai tarairayarta, kada ka bari ko da ƙuda ya taɓa lafiyarta. Ku yi rainon cikin tare da kai da ita har izuwa sa'ad da za ta haihu lafiya, kuma har izuwa sa'ad da yaron zai cika shekara 7. A wannan lokacin kun shaƙu ainun da yaron, kawai sai ka tsiri tafiya. A wannan tafiya kuwa ni ne zan yi maka jagora a cikinta. Kuma ba za mu dawo ba har sai mun samu nasarar mallakar hular lamsara.
Ina mai tabbatar maka da cewar da zarar mun mallaki hular lamsara, tamkar mun ɗora duniyar nan ne dukanta a tafin hannunka. Komai da kowa sai ya dawo ƙarƙashin ikonka, kuma babu wani maƙiyinka da zai iya samun nasara a kanka. Lokacin da Boka Barwas ya zo nan a zancensa, sai Sarki Shardas ya kamu da tsananin farin ciki. Bai san sa'ad da ya rungume Boka Barwas ba yana mai ƙyalƙyale dariya. Daga can kuma sai ya canye cikinsa daga cikin nasa suka fuskanci juna, ya dube shi ya ce, "Tabbas yanzu na sami nutsuwa da kwanciyar hankali. Saboda haka ka zuba idanu kawai ka sha kallo, za ka ga abin da zai biyo baya." Kurjin haka sai Boka Barwas ya ƙyalƙyale da dariyar farin ciki, ya yi ta ƙyaƙyatawa kamar ba zai daina ba. Daga can kuma sai ya haɗa fuska tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Ya dubi Sarki Shardas cikin alamun tsananin damuwa ya ce, "Ya shugabana, yaya batun alƙawarinmu idan buƙata ta biya?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Shardas ya bushe da dariya ya ce, "Ai alƙawarina da kai dutse ne, babu abin da zai kankare shi face rashin biyan buƙatata." Daga wannan rana Sarki Shardas ya fara aiki da shawarar Boka Barwas. Ya zamana cewa ya karɓi juna biyun Shadila hannu biyu, ya rinƙa ririta ta da kyautata mata fiye da kowa. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Shadila da ni kaina Jarumi El Najib mamaki kenan. Tun tana ganin abin kamar yaudara ce, ta gashi zahiri ne kuma gaskiya ne, domin babu abin da zuciyarsa da fuskarsa ke nunawa face tsananin soyayya da kulawa. Abu dai kamar wasa, cikin wata 3 kacal sai gashi Shadila ta fara sakin jiki da Sarki Shardas, duk da cewa ta ɗauke shi babban maƙiyin da babu kamarsa a cikin zuciyarta. Sai gashi ta fara rayawa a cikin zuciyarta cewar ya kamata ta danne wannan gaba a ranta, ta ɗauki komai a matsayin ƙaddarar da ta wuce. Nan fa zuciyarta ta ci gaba da raya mata cewar ya kamata ta manta da duk rayuwarta da ta faru a baya, ta fuskanci sabuwar rayuwar da take ciki yanzu domin samun rayuwa ta gari ga abin da take ɗauke da shi a cikinta. Kamar Sarki Shardas ya san abin da ke cikin ranta. Wata rana Shadila na zaune ita kaɗai a cikin turakarta bisa wata doguwar kujera ta alfarma irin ta sarakai. A wani lokaci tana sanye da wata doguwar riga fara mai shara-shara wacce ke nuna tsiraicin jikinta. Ko da ta dubi cikinta ta ga yadda ya ɗan fara girma, sai ta shiga shafa cikin tana murmushi. Ba komai ne ya sa ta wannan murmushi ba face tunowa da babban masoyinta, wato mahaifin abin da za ta haifa. Nan take ta shiga tunanin irin abubuwan da suka faru a baya tsakaninta da shi tun farkon soyayyarsu kawo izuwa sa'ad da su Sarki Shardas suka kawo harin sumame ga sansaninsu. Lokacin da yake gaya mata cewar kada ta kuskura ta fito cikin wannan tanti da take ciki. Ko da ta zo daidai inda ta ga Sarki Shardas ya sare shi da takobi, sai ta ƙwala uban ihu. Ihun ne Sarki Shardas ya jiyo a lokacin da dama ya nufo turakar tata. Cikin firgici da razana Sarki Shardas ya rugo ya zuwa cikin turakarta. Yana shigowa sai ya turus bisa ganin cewar babu kowa a cikin turakar face Shadila ita kaɗai. A zaune hawaye na zuba daki-daki a kan kyawawan kumatunta. Cikin sanyin jiki Sarki Shardas ya je ya zauna a kan kujerar da ke fuskantar wacce Shadila ke zaune. Ya kama hannayenta biyu ya riƙe su suka ƙura wa juna idanu, sannan ya buɗe baki cikin murya mai taushi da sanyi a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla. Wannan shine karo na farko da Shadila ta ga ƙwalla a cikin idanun Sarki Shardas tun daga lokacin da aka kawo ta gidan sarautar Sarki Shardas. Ya ce, "Ya ke matata, na sani cewa a duniya babu wani mutum wanda kika tsana kuma kika ɗauke shi babban maƙiyinki sama da ni. Saboda na kashe miki miji a ranar farko na amarcinku, sannan na raba ki da duk zuri'arki, na kawo ki ƙasata da ƙarfin tsiya, inda na yi miki fyaɗe kuma na maishe da ke matata ta dole. Har abada babu abin da zan yi na goge wannan tabo nawa a kan idanunki ko kuma na burge ki, bare har na sami gafararki. Ki sani cewa ni masoyinki ne na har abada, duk da na san ba kya ƙaunata daidai da tsawon daƙiƙa ɗaya. Ba zan taɓa so na ga rayuwarki da ta abin da za ki haifa ta kasance a cikin baƙin ciki ba. Alfarma ɗaya nake so na nema a wajenki, ina so ki ɓoye laifin da na yi wa mahaifin abin da ke cikinki a tsakanina da shi har zuwa kamar tsawon shekaru 7 nan gaba, sannan za ki iya sanar da shi komai. Idan yana ganin zai iya ɗaukar fansa a kaina sai ya ɗauka. Kin san cewar ni ba zan taɓa haihuwa ba face na mallaki hular lamsara.
Kamar yadda na faɗa miki, burina a baya kawai shine na raini ɗan mijinki Hailor a matsayin ɗan cikina wanda zai kawar mini da baƙin cikin rashin samun ɗa. Kuma na yi miki alkawarin cewar daga nan har zuwa tsawon shekaru 7 ba zan taɓa cutar da shi ba. Amma fa ki sani cewa daga ranar da ya cika shekara 7 zan yi shiri na bar ƙasar don tafiya neman hular lamsara. Bokana ya tabbatar min da cewa shi ma wannan ɗa naki idan ya zama saurayi zai tafi neman hular lamsara. To a sanan ne nake son ki sanar da shi gaskiyar asalinsa da mahaifinsa, domin daga wannan rana mun zama abokan gaba. Na sani cewa a wani lokaci bana gida, don Boka Barwas ya tabbatar mini da cewa sai mun shafe shekaru 11 kafin mu gano inda hular lamsara take. Kin ga a wannan lokaci ban san kamannin ɗanki ba, shi ma bai san kamannina ba. Don haka ko da za mu haɗu a wani wurin daban ba za mu shaida juna ba, za mu iya abokai ko kuma abokan gaba. Idan kuwa na riga shi mallakar hular lamsara, to fa duk inda muka haɗu sai na gane cewa shi ɗan Hailor ne, kuma take zan kashe shi. Sai ki yi tunani bisa wannan alfarma da na nema a wajenki, kuma ki tuna cewar kin taɓa neman alfarma a wajena kuma na yi miki. Tunda kin sa na ‘yanta matan zuri'arku daga matsayin bayi sun koma kuyangi. Idan har kika yi mini wannan alfarma guda ɗaya da na nema a wajenki, babu mamaki Ungulu ta koma gidanta na tsamiya. To masu sauraro, shin Shadila za ta iya wa Sarki Shardas alfarmar da ya nema a wajenta? Shin su Sarauniya Larbisa za su sami nasarar samun abokan tafiyarsu? Wani irin masifu da tashin hankali za su fuskanta kafin su isa kogin Kitabu Sihir? Shin Sarauniya Larbisa za ta cika burinta na mallakar littafin Tsatsuba? Kai, ba ma wannan ba, ko da yake ba ma sai na faɗa ba, kawai dai marubucin littafin wato Abdulaziz Sani Madakin Gini ya ce ku biyo mu a littafin Tsatsuba littafi na uku domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni Najib Ishaq Salih da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam, El Najib Production Channel taku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.